Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Oh, shugabannin Najeriya, ina za ku kai mu? Shugabannin Najeriya, ina za ku kai mu? Yanzu yau an waye gari duk yadda shinkafa da wake suke mutunta junansu, suka shaƙu da junansu, suke da kyakkyawan alaƙa da junansu. Yau wallahi tallahi sai da aka raba su. Yanzu in dai da ga shinkafa ba za ga wake ba. In da ga shinkafa yanzu yadda ka san wuta da auduga haka suke rayuwa. Saboda tsadar da kowa yi, kowa yana jin shi kowa ne yanzu. Yanzu don girman Allah ka duba yadda dabbobi suke mutunta ganyen tafasa, suke mutunta ganyen tafasa, yadda suke jinsa, suke da kyakkyawan alaƙa su ma da ganyen tafasa. Amma yau sai da bil'adama ya yi kutun kutun ya shiga ya haɗa 10 da 10 ya bada 20, ya shiga ya fita ya raba tsakaninsu. Yanzu haka maganar da nake faɗa muku, dabbobi suna haushin bil'adama saboda yanzu bil'adama sun maida hankalinsu kaf ya koma kan sarrafa ganyen tafasa saboda talauci, saboda tsadar rayuwa da aka shiga. Yanzu hankalin talaka a Najeriya ya koma yaya da a yi ya sarrafa ganyen tafasa ya koma wani abinci mai ƙayatarwa har ake sayarwa a manya-manyan restaurant. Wannan wace irin rayuwa ne? Yanzu dan dabbobinmu, mu da dabbobinmu, don girman Allah har wani abu da shiga tsakaninmu muke kewata, suna jin daɗi, mu ma muna jin daɗi. Amma yau an waye gari gaba gaba suke yi da mu, gaba suke yi da bil'adama fa. Dabbobi yanzu gaba suke yi da bil'adama. Don me yasa bil'adama suka mai da hankalinsu kan ya za a sarrafa ganyen tafasa? Shikenan yanzu sun rasa abincin su kenan a daji, ba su da abinci kenan. Yanzu an waye gari duk yadda ɗan wake ya kai da miyan gidan ba, ka duba yadda suke mutunta junansu, suke ganin mutuncin junansu, wadda dai wahala ga an ɗaya yana rayuwa ba ɗaya. Amma an waye gari dole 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 aka raba su. An waye gari su ma rayuwa yadda ka san wuta da auduga. Haba shugabanni, ku duba wannan al'amari fa, abubuwa ba sun tabarbare ba a Najeriya ba, abubuwa sun yi tsada ba. Yanzu gyaɗa lallai lallai gyaɗa yana jin shi wani ne, fulawa ma yana jin shi wani ne. Yanzu su ba za su haɗu ba, ɗan wake ba zai haɗu da miyan gidan ba. Wai dai ka ci ɗan wake da mai da yaji. Yanzu an datse alakan da yake tsakaninsu, an shiga an fita. Ka duba nama fa, in dai fa kana son ganin ɗanyen nama fa, dai ka je mahauta ba, sai dai fa ka tafi kwata ba. Kuma tsakaninka da shi fa kawai kallo ne, sai dai ka kalle shi ka ce wannan naman yayi kyau. Amma idan ka yi wasa fa, sayan nama fa, nama fa ka sa a bakinka ba. Haba, wannan wani irin rayuwa ake ciki? Da Allah shugabanni a duba al'amarin nan, abin nan ya fara taɓa mu yanzu ga wallahi ya fara taɓa mu. A duba al'amarin nan yawa, dan mu bara mu bari a ta raba zumunci tsakanin abubuwa da abubuwa ba. Gaskiya raina a ɓace ne wannan magana. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa ka duba al'amarin nan, a dawo da zumuncin abubuwa, a dawo da shi yawa. Yadda aka maida ciyamomin ƙananan hukumomi, duk wannan abin da na lissafo a dawo mana da su yawa. Ya kamata yanzu ya kamata a ce mashin ba ko yana tafiya ko baya tafiya ba, ko faka shi aka yi a samu fetur a ciki, ko ɗan galan 2 ne ko rabin galan. Amma yanzu yau wai mai faci fa, in dai in baka je faci ba, sai ka tsaya fa ya siyo mai daidai na iya yadda dai tada dai saka ma iska daidai na wannan ba bai isa fa ya siya. In yi fa ya siya mai fa mai yawa fa ya shiga kuɗinsa ba. Ka duba wannan lamari ba. Gaskiya a dawo fa da tallafin nan kawai a zauna lafiya yawwa yawwa. Muna kira ga gwamnati su duba lamarin nan sosai, a bincika, a shiga a duba lamarin nan, a yi abubuwan da ya dace. Bisalam.